Kwanta saboda ji yake kamar zai faɗi. Ganin haka ya sa Asabe shigewa ɗaki ta haɗa duka kayanta ta fita domin sun samu dillaliyar da za ta siya. Malam Garba ya fi minti 30 a kwance yana tunanin abubuwan da dama da ya ji kanshi ya lafa, ya yi hamdala ya tashi. Ya ɗauro alwala ya fara nafila don jin shi yake kamar duk wata damuwar shi ta kau saboda ya rabu da Asabe. Gidan Dije ta je suka ƙara tattaunawa saboda gobe za su tafi. Asabe ta ce kin san daga gida ta bawa nake da dillaliya, an jima za ta zo ta sayi kayana don babu abin da zan yi da su. Mun da za mu bar gari. Dije ta ce ni ma dai siyar da nawa zan yi, dama ba wani yawa gare su ba, ni har na ƙosa gobe ta yi wallahi mu bar garin nan. Na hango mu a Lagos cikin daula. Dariya suka yi suka sha. Bayan sun koma asibiti, da yake dare ya yi, suka ɗan zauna ɗan jikin Jidda ya yi sauƙi, ta sha tuwo. Zara ta ce Alhaji ku tafi kai da Jalila, ne zan kwana da ita. Jalila ta ce a'a Ummi, ki bari in kwana. Alhaji ya ce aike yarinya ce Jalila, jinya kuwa ai sai babba, ki bar ta ta kwana, tunda kwana ɗaya ne, gobe za su dawo gida. Ai sallama suka yi musu suka tafi. Ganin sun tafi, Zara ta fito ta kira Asabe ta faɗa mata abin da ya faru. Ta ce amma gobe zan ciro kuɗin, ba na son Alhaji ya gane, na san da wuri za su zo duba Jidda, zan sa likita ya bar sallama sai da rana. Suna zuwa suna sai na bar su na dawo gida, amma fa ku taho da wuri. Washe gari da safe daktan ya shigo. A nan Zara ta faɗa mishi buƙatar ta, ya ce to shi kenan, babu damuwa, dama akwai sauran drip biyu da za a saka mata zuwa azahar, na san sun ƙare, sai su tafi, sai ku tafi. Gurin ƙarfe 8 Alhaji da Jalila suka shigo. Hamdala Zara ta yi. Bayan sun gaisa suka tambayi jikin Jidda. Zara ta ce da sauƙi sosai ma, don ta daina aman kuma ta ci abinci sosai jiya. Alhaji ya ce Allah ya ƙara sauƙi, bari in je gurin doctor in ji yaushe za a sallame ta. Zara ta ce ai ya shigo ɗazu, ya ce sai da rana saboda akwai drip biyu da za a sa mata. Amma ku zauna, bari in je gida in yi wanka, ba zan iya yin wanka a nan ba, idan na ɗan huta sai in dawo. Alhaji ya ce haka ne gaskiya, na san baki bacci ba sosai, baki bacci sosai ba jiya ba, komai ba komai, ki tafi, ni ma zuwa 9 zan wuce ofis, akwai abin da zan yi, tun da ba Jalila nan sai ta zauna a gurinta. Jidda ta tashi, ki ci abinci kin ji. Sallama Zara ta yi musu, ta amshi makullin motar Alhaji, ta ce idan ta je sai ta ba ma direba ya kawo mishi. Tana zuwa gida ta iske Asabe har sun zo. Farin ciki ne ya kama ta, ta buɗe gidan suka shiga, ta ba ma direba ɗin key ɗin mota, ta ce ya kai ma Alhaji. Wanka kawai ta yi, ta ce su jira ta ta je ta karɓo kuɗin. Ta ce su duba kicin, idan akwai abinci su ci, idan kuma babu sai su ɗaura kafin ta dawo. Tana zuwa banki babu ɓata lokaci, da yake akwai wanda ta sani, dandanan aka shirya mata kuɗin a cikin jaka. Ta dawo gida duk da ta ɗan daɗe. Tana zuwa gidan ta sa direba ya dawo da shi, ya ɗauko mata kuɗin. Kaya aka ɗora a saman kuɗin, babu wanda zai ce kuɗi ne a ciki. Ta kirawo direba ta ce ya ɗauko zai kai su tasha. Yana fita ta ɗauko hoton Alhaji da na Falak wanda ta samu a ɗakin Jalila ta ba su. Dije ta karɓa ta sa a jakarta. Zara ta kawo 30,000 ta ƙara ma Dije, ta ce ta riƙa a hannunta. Asabe ta ce ni ma ai tare za mu tafi, sai na ga tashinta daga can ni ma in wuce, dan na ce ma babanki ba zan daɗe ba. Zara ta ce to shi kenan, Allah ya tsare, ni ma asibiti zan koma. Sallama suka yi mata suka fita. Ita ma ta shiga motar ta ta wuce asibiti. Suna zuwa suka ci sa'an mota ta kusan cika. Sai da direba ya tafi sa'annan suka Sa su biyu ne za su tafi. Dije ta ce wannan jakar a saka ta sa ta a bayan mota. Kaya ne a ciki, amma don Allah a tura ta ciki sosai. Kayan sana'ar ta ne. Direban mota ya ce kar ki komai madam, kawai shiga mota mu ware. Sai dai suka biya kuɗin mota, sannan suka shiga wata inyamura suka samu a kusa da ita. Asabe ta zauna, Dije ta zauna kusa da Asabe, suna jiran mutum ɗaya. Asabe baki ya kasa rufowa sun sami duniya. Dije ta ce gaskiya ƙawata, na yi farin ciki haɗuwar mu, gashi ta sanadiyar ki zan zama babbar hajiya. Asabe ta ce ke dai bari, wallahi idan muka isa Lagos dole mu yi kara'i yan matanci mu budurwa na. Da haka da ƙafofi yara zan samu musu jini a jiki, tunda ina da kuɗi in kashe musu su riƙa biya mu buƙata ta. Dije ta yi dariya ta ce ashe dai ke ma kina irin tunanina. Kin san hanyar Lagos ba ta da kyau, shi yasa na ce a saka mana kuɗin mu a bayan mota. Na ce musu kaya ne saboda kada wani ya san akwai kuɗi masu yawa a cikin jaka. Kin ga ba ruwanmu da tunani 'yan fashi. Asabe ta ce gaskiya kina da dabara. Don haka mota ta cika suka daga zuwa Lagos. Samir ne da Salim da Falak a mota suna hanyar zuwa asibiti, don Falak ta yi waya da Jalila take faɗa mata suna asibiti ta ba lafiya, shine suka wuce duba ta don da ta dafa mata daɗi yana asibiti shi ma. Waya ta kira Jalila ta fito ta yi masu jagora. Salim sai kallon ta yake yana murmushi. Salim Samir ya ce kun tsaya sai wani sume-sume kuke yi sai ka ce bakin Fulani, mu dai ba mu son kinibibi. Salim ya ce ina ruwanka, sa ido, ka san kowa da tashi ala soyayyar Falak ta ce Allah ya baka haƙuri, kada ka cinye min miji. Dariya suka saka baki ɗaya. Da sallama suka shiga ɗakin. Alhaji yana zaune a bisa kujera, ya amsa sallamar su har ƙasa suka duka suka gaishe shi. Da ya amsa da fara'a suka tambaye jikin Jidda, ya ce da sauƙi. Falak ta ce Dadi ina kwana? Miƙewa ya yi yana kallon ta cike da mamaki. Daidai lokacin Zara ta shigo da sallama, cak ta tsaya ganin abin da yake faruwa. Kowa hankalin shi yana kansu, babu wanda ma ya san da shigowarta. Gani babu wanda ya kula da ita ya sa ta yi saurin juyawa ta fita. Mota ta nufa ta yi gida da saurin, hankalinta a tashi. Alhaji ya ce Falak, ta ce na'am Daddy. Komawa ya yi ya zauna ya dafa kanshi don ji yayi yana juya mishi. Samir ya matso kusa da shi yana faɗin Alhaji lafiya dai? Ya ce kira min doctor da sauri. Fita ya yi shi da Jalila suka kirawo doctor. Yana zuwa Alhaji ya ce baya jin daɗin kanshi, yana juya mishi. Nan doctor ya ce ya kwanta bisa ɗayan gadon. Ya fita ya kawo mishi magani ya ba shi ya sha. Sannan ya auna shi ya ce Alhaji babu abin da yake damun ka, ƙila dai rashin bacci ne ya sama ciwon kai, amma ka kwanta kaɗan kaɗan huta za ka samu sauƙi. Godiya ya yi mishi sannan ya fita. Ruwa Samir ya ɗauka ya yi mishi addu'a saboda dama kawun shi ya faɗa mishi akwai asiri a jikin shi. Alhaji haka ya sa ya tofa mishi addu'a don ya san ganin Falak ne ya sa mishi ciwon kai. Cikin ikon Allah yana shan addu'a ya samu sauƙi. Zara tana zuwa gida ta shiga ɗaki kamar za ta yi ihu saboda tashin hankali. Daurara ta buɗe ta fara bincike sauran maganin mallaka da boka ya bata. Ta san Alhaji abinci da yake ta rage kaɗan. Ajiyar zuciya ta yi da ta gan shi. Kicin ta nufa domin ta rama shi ta dora mishi abinci. Farin ciki duk ya rufe ta, tana faɗin wallahi ƙaryanki ta sha ƙarya, ki tona min asiri. Kai kuma Alhaji ka zan ga bakin da za ka samu damar yi min maganin Falak da ka ci abincin nan za ka dawo hannuna.
Daɗi daɗi nawa ne dai ne tana gidan mijinta, ba za su samu damar zama su daɗe tare ba. Kafin su ƙara sabawa na san Dije ta isa gurin boka. Daga ranar kun gama yawo. Kwance maganin ta yi ta juye su a cikin plate, ta yadda ledan ta ajiye su, ta ɗauko tukunya ta kuma ta kunna famfo za ta ɗauraye ta. Maganin ta zube a cikin tukunya ta zuba ruwa. Tana faɗin gara mu tafasa tare, na san zai fi jikuwa. Kuma sai aiki ɗaukan tukunyar da ya za ta ɗaura bisa gas. Juyawan da za ta yi shigit ya ja ya faɗi, tukunyar ta faɗi, ruwa ya zube. Wani irin ihu ta saka tana faɗin na shiga uku, shi kenan tawa ta same ni. Tashi ta yi ta kashe gas ɗin ta fita tana kuka. Ɗaki ta koma ta zauna ta buga tagumi, ta rasa me ke mata daɗi. Wadda ta ɗauka ta kira Alhaji amma a kashe. Wurgi ta yi da wayar tana ta sa kuka. Ganin kuka ba zai mata ba ya sa ta tashi ta shiga wanka tana faɗin ai na san yarinyar tana da imani, ba za ta iya faɗa ma Alhaji abin da na mata ba. Kawai zan gwada mishi komai lafiya. Kafin wani lokaci aikin boka ya fara. Da wannan tunanin ta samu ƙwarin gwiwa ta shiga wanka. Alhaji ya kalli Falak abin mamaki. Ya ga har da ciki a jikinta. Wasu hawaye ya ji suna zubo mishi. Ya goge ya ce Falak, sai kuma ya yi shiru. Tashi ya ce har yanzu Zara ba ta dawo ba? Kila bacci ya ɗauke ta. Kila bacci ya ɗauke ta. Na bari in je ofis in ba da saƙo. Daga can zan wuce gida, bana jin daɗin jikina. Tunda ruwan ya kusan ƙarewa zan ce wa Dakta ku taho gida idan ya ƙare ku same ni. Zaune suke a falo, Alhaji ya ce ma Jalila ki kirawo umminku. Na ji ta shiru. Cike da ƙarfin gwiwa Zara ta shigo ta ce a'a Alhaji, har kun dawo kun gani shiru, wallahi kaina na ji yana ciwo, ina gama wanka na sha magani na kwanta, kawai ina farka na ga lokaci ya tafi. Sannan ku a'a yau kuma amare ne a gidan namu, ai dama na san da kun ji Jidda ba lafiya za ku taho. Halar Jalila ce ta faɗa muku. Zama ta yi kusa da Alhaji wanda yake ta kallon ta cike da mamaki, don shi ya ji ana faɗin Falak amarya kuma gata da ciki, to wai yaushe ma ta yi aure? To amma gama karatunta ya haɗe bai ji an kira sunanta a gidan ba, bare kuma ya sa ta a ido. Zara ta katse mishi tunanin shi ta ce Alhaji mun kusan samun jika a gidan nan fa. Salim, Falak, Jalila har ma da Jidda kallon mamaki suke ma Zara. Alhaji ya ce don Allah ku fitar da ni duhu, na ji kuna wasu maganganu wanda ban san da su ba. Zara ta yi murmushi ta ce Alhaji kana nufin baka gane Falak ba? Ya ce a'a, amma dai na san Amir ya rasu. Falak da Jalila sun gama makaranta, na yi musu alkawarin wucewa wata, kuma gashi Jalila ce kaɗai ta yi karatu, ya aka yi Falak ba ta yi ba har ta yi aure ni ban sani ba. Zara ta ce lallai Alhaji, da ba don na san ka ba da sai in ce ka samu taɓin hankali. Ka ba da auren Falak da hannunka kuma ka zama waliyanta, ka bani kuɗi na yi mata siyayya, sannan ka ce ka manta. Haba Alhaji, ko dai ciwon mutuwan ya fara samun ka, mantuwa ya fara samun ka. Falak fa da bakinta ta zo ta ce ta samu mijin aure ba za ta yi karatu ba, har na hana ka ce ba komai tunda mijinta yana da hankali sai ta yi a gidan shi. Tafi kai Alhaji ya yi saboda ruɗin da ya shiga. Ganin Zara tana iya saka mishi ciwon kai ya sa Samir ya matso kusa da shi ya ce Alhaji kada ka sama kanka dogon tunani, ba a san irin wannan yanayin iya yawo maka matsala, addu'a ya kamata ka yi.
Haka ne Ummi ba ta yi ƙarya ba, ni ne mijin Falak kuma kai ne ka bani ita, ka zama waliyinta. Idan ka tambaye ni mutumin anguwan nan za su faɗa maka an yi haka. Alhaji ya goge ƙwallon idon shi ya ce shi kenan, na gode Samir. Tabbas na san akwai abin da ya same ni, sai dai ban san ko menene ba. Amma na ji daɗi sosai tun da Falak ta samu miji na gari. Allah ya ba ku zaman lafiya. Falak, ina so ki yafe min, kada a ce na kasa riƙe amanar da Hajja ta bar min. Idan har akwai wani abu da na yi miki, ki yafe min. Ban san wani yanayi nake ciki ba, sai da zan yi yadda ka ce ba zan tsananta bincike ba. Sai ma in gode ma Allah da ya yaye min abin da nake ji. Na gode sosai. Gashi an kusa bikin Jamila, ke ma Jidda na so a ce kin samu miji da sai a yi tare. Amma ba komai, Allah ya kawo miki mafi alheri. Zara ta yi murmushi ta ce amin. Alhaji ya ce wai ina babu mai ne, har yanzu bata dawo ba ne? Zara ta ce eh, ka san ai ta daɗe ba ta je gida ba, dama ta ce za ta kwana biyu. A nan suka ci gaba da fira sosai. Fatak ta ji daɗi. Yau tana fira da daɗin su wanda rabonta da haka ta daɗe. Tashi su Samir suka yi suka musu sallama, ya ce zai dawo anjima ya ɗauke ta. Jamila ta ce tashi mu je ɗaki. Alhaji ya ce a'a, ku zauna a nan mu yi fira, kin ga anjima za ta tafi. Zara ta maka mata rara ta ce Jidda tashi mu je ki wanka, ki ci abinci, ki kwanta. Na san kin gaji. Haka suka zauna suna ta fira cike da jin daɗi. Tafiya suke yi duk sun gaji, sun yi bacci har sun tashi, gashi magariba har ta yi ba su isa ba. Asabe ta ce kai gaskiya Lagos akwai nisa, ai ni tun da nake ban taɓa tafiya mai nisa haka ba. Dije ta ce ke dai bari, sai da na tuna rayuwar da jin daɗin da za mu yi idan muka isa, sai in ji ba na jin gajiya. Asabe ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da suka ji direba yana faɗi hakan ya sa Asabe ta haɗe maganarta. Suka mai da hankali suka direba. Me ya faru muka ji ana salati? Direba ya ce to jama'a, Allah ya haɗa mu da Ngozi. Kowa ya fara addu'a. Tun kafin ya gama maganar shi ya take birki ganin an sake su da bindiga. Fakin ya yi gefe ɗaya. Dije ta ce ma Asabe, anshi wannan 15,000 ne, idan aka ce mu ba da kuɗi ki ba su. Ni ma zan ba su na hannuna. Kada ki faɗa musu akwai kuɗi a jaka. Na san da sun duba za su ga kaya. Tunda sauri suke yi dare bai yi ba, ba za su tsaya dubawa ba. Kowa ya fito suka ji ana faɗi. Haka kowa ya fito suka fara karɓar kuɗi suna bincike motar. Kowa ya fito suka ji ana faɗi. Haka kowa ya fito suka fara karɓar kuɗi suna binciken motar. Inyamura ana buɗe jakarta aka samu 50,000 suka anshi, nan ta saka kuka tana faɗi. Na bani, ku yi haƙuri oh, yaro na bai da lafiya. Yaro na bai da lafiya, zan kai mishi kuɗin magani. Da ya ɗaga cikinsu ya ce ki mana shiru ko in fasa kanki. Aka zo kansu Asabe, ana buɗe jakarta aka samu 15K suka ɗauke. Ana zuwa kan DJ aka samu 20K, ita ma suka kwashe. Ganin su sun samu kuɗi a gurin, kowa ya sa wani ya ce ya isa haka, ku zo mu ware. Kun san oga yana jiran mu, gashi dare bai yi sosai ba. Ku tashi ku ɓace mana a nan. Suka fara shiga mota. Inyamura ce ta fara shiga sai kuka take yi, sannan Asabe ta shiga. Asabe ta kalle ta ganin yadda take kuka ya bata dariya, ta ce in ban da abinki da rashin dabara irin taku, yaushe za ki taho Lagos da kuɗi a jaka har 50,000? Kin ga sun yi maki hankali, gobe sai ki ƙara tafi, sai ki ƙara tafi ba ki ɓoye kuɗi ba. Mu yanzu Wa zai ce muna da miliyan a cikin boot, kuma gashi a nan an anshi kaɗan za mu wuce abinmu. Direba ya ce, wai me kuke jira? Ke ki matsa musu su shiga mu wuce mana. Dije ta ce, ai ban san wani irin surutu Asabe take yi ma wannan matar ba, duk kin tare hanya. Da sauri Inyamura ta ture Dije ta yi waje tana faɗin, wallahi akwai kuɗi a boot. Can kowa ya tsaya yana kallon ta. Dan fashin ya ce, wani boot? Ta ce a mota. Dariya yayi ya ce kowa ya fito. Dan take jikin Asabe da Dije ya fara rawa. Asabe ta ce, na shiga uku, bakina ya ja mana. A nan aka fito kaya aka cire jakar su. Ya ce, su waye ke da wannan jakar? Su Dije suka ce mu ne. Ya ce, to ku zo nan. Kai direba, daga ina kuke? Ya ce Kaduna. To ku saura, kowa ya shiga, kowa ya shiga mota. Suna buɗe jakar suka cire kayan sama, a nan suka ga makudan kuɗi. Nan take suna maida ma kowa kuɗin shi, suka ce su tafi su bar su Dije a nan. Haka suka tafi suka bar su suna ta kuka. Haka suka ta sa ƙeyarsu suka nufi gurin ogansu. Suna zuwa suka zazzage dukkan kuɗin. Oga ya ce, shegu, ina kuka samu waɗannan kuɗin haka? Wallahi oga, wata inyamura ta taimake mu muka same su a gurin waɗannan. Ya ce sai ke duba mu jakar hannunsu. Ana duba jakar Dije aka ciro hotuna. Ta ce, oga, babu komai sai hoto. Ya ce mu gani. Cike da mamaki ya miƙe tsaye yana ƙara murza hoton, murza idon shi ya ce, Hajji, dama kina raye? Wani irin murmushi ogansu ya yi ya ce, na daɗe ina tunanin wata rana za mu haɗu, sai ga shi cikin sauƙi na same ki a hannu. Kai ya daga musu tsawa, a ina kuka san wannan matar a jikin hoton nan mai suna Hajji? Cike da fargaba Asabe ta ce, wallahi ba ita bace, amma dai ita ma mamarta sunanta Hajji kuma ta rasu da daɗewa, wannan sunanta Falak. Murmushi ya ce, tabbas yarinya ta girma har kin kai mizanin aure. Kin zo a daidai, dama ina buƙatar abokiyar hutawa. A wani gari suke? Eh to dama dai a Gola ce, a gidan ɗiyar mijina. Kuma bayan mamanta ta rasu ita ma ta yi aure. Mene aure? Wallahi da sake. Kin san ko ni wane ne a gurinta? Kai Asabe ta shiga girgizawa tana hawaye. Kawun babanta ne ni. Kin ga ko ina da haƙƙi a kanta? To wai ku ina ma za ku je da maƙudan kuɗi haka? Kuma me za ku yi da waɗannan hotunan? Ko dai wannan shine mijin nata? Dan Alhaji, dan Allah yalla bai kai haƙuri. Wallahi mu ma ba mu aka yi mu kai su gurin boka, shine mu kuma muka ce za mu guje ba, ba za mu je ba. Shine muka yi ƙoƙarin guduwa da kuɗin. To wa ya aike ku? Diyar mijina ce, ita ce kishiyar maman Falak. Wannan kuma mijinta ne, shine take so ta a mallake ta, a mallake ita kuma Falak a kashe ta. Ha, kawai ki ce min kuna maciya amana ne. Lallai tun da haɗa ku za a yi, a haɗa baki a kashe min jini na. Lallai kuma za ku amshi rabonku da ni bana yafe wanda ya shiga gonata. Dije ta ce, kawai kawa Allah ka yi haƙuri, mu dai ku ɗauki ko da rabin kuɗin ne ku ba mu sauran mu tafi. Wallahi dama can za mu yi niyyar zuwa gurin wani boka ba, mu ma muna tausayin su ai. Saukar marin da Dije ta ji ya sa ta yin shiru. Ke har kin isa ki zo gabana kina faɗin in ɗauki rabi kuɗi in baki sauran? To bara ki ji, to waɗannan suka kawo kuɗin ba za su har mu karɓar rabin kuɗin bare guda muka kama, wanda lokaci kaɗan ya rage muku da a duniya gaba ɗaya. Wayyo Allah, na shiga uku ni Asabe. Ina zama na Dije ki kin ja mani, gashi nan ni ban yi kuɗi ba, zan rasa raina a banza. Ni dai Allah ya isa tsakanina da ke, duk ke ce kika saka ni cikin wannan bala'i. A'a, kada ki dora min laifi, dama can na baki halinki kika zo gare mu. Kada kika ke da kika kashe mazajenki har biyu kuma kike faɗin ni na koya miki baki hali, ya isa. Ashe dai kuma ƙananan 'yan ta'adda ne, lalle kun yi ƙoƙari. Duk su saurare, ba ni da lokacin ɓatawa.
Ke a ina zan iya samu Falak? Wallahi ni ma ban san gidansu ba, amma dai na san gidan ɗiyar mijina. Ok, faɗa min da sauri nake yi. Idan ka je anguwar Sarki Kaduna, duk wanda ka tambaya Alhaji Abba Bala ya san gidan da kyau. Kai mugu, gama musu aikin, ka san ni bana barin baya da ƙura. Tas kake ji karan bindiga. Da tas kake ji karan bindiga. An ɗauke Asabe da Jije. Sai in ce ƙarshen Asabe da Jije kenan. Dama duk wanda ya gina ramin mugunta wata rana shine zai faɗa. Allah ya tsare mu sun yi biyu babu. Mazaje kowa ya fara shiri, gobe da asuba za mu ɗauki hanyar Kaduna. Ban san ranar dawowar mu ba har sai na cika burina na tahowa da Falak. Tunda mun samu isassun kuɗi ba mu da damuwa, ku ɗauki jakar kuɗin mu ware. Lallai yau mun yi babbar sa'a. Ɗaukar mun hoton fuskar a wayata, haka zai min amfani idan na je gidan ɗiyar mijinta. Sai dare Samir ya zo ya ɗauki Falak suka wuce gida. Zara ta ko sallama bata bari sun yi ba, har mota Jalila da Alhaji suka rako su. Alhaji wani irin farin ciki yake ji. Samir ya ce, Alhaji gobe zan zo in ɗauke ka a ofis. Kawuna yana son ganin ka, ya ce lallai mu je tare, akwai wani taimakon da zai yi maka. To babu komai, Allah ya kai mu. Bara in sa maka lamba ta, idan ka zo sai ka kira ni. Yauwa gata, zan turo maka da address ɗin ofis ɗin. Sallama suka yi musu. Falak kamar kada ta tafi take ji. Kwance Jidda take a bisa gado tana tunanin halin da suke ciki. Gashi cike take da buƙatar namiji idan ta kira Jiju a kashe. Ta rasa yadda za ta yi murmushi ta yi ta ce, wallahi ba zan tausaya ma duk wanda ya ci ya nemi ni da buƙata ba. Yadda aka lufka min cuta kowa ya samu ba damuwa ta bace. Allah ya kai mu in ƙara samun sauƙi. Dole in samu mai biya min buƙata ta. Maza me za a fasa tunda har na zo gagara. Ai gara kawai in ci gaba da sheƙatawa ta. Lalle kin yi kuskure Jidda, Allah ya shirya. Tashi ta yi ta buɗe jakarta ta ɗauko maganin ta ta sha, sa'annan ta kwanta. Zara kuwa a ranar kasa zuwa ɗakin Alhaji ta yi, a ɗakin ta ta yi kwanciyarta saboda ba ta son yawan tambayar da Alhaji yake mata. Ga abin duniya ya fara isarta. Ta kira lambar waya Asabe ya fi a ƙirga amma ba ta shiga. Gaba ɗaya ta gama shiga tashin hankali. Addu'a kawai take Allah ya sa lafiya, amma ta ƙudiri a ranta dole gobe ta je Zaria. Da wannan tunanin ta samu bacci ya ɗauke ta. Karfe 9 na safe Zara ta gama shiryawa ta sami Alhaji a falo ya gama cin abinci yana shirin fita. Bayan sun gaisa ta ce, Alhaji dama zuwa na yi in faɗa maka ina so in je gida, don jiya mafarkin baba na yi wai bai da lafiya, shine na ce gara in duba shi, na daɗe ban je ba. Mamaki kalman ta yayi, don a iya sanin shi Zara ba ta taɓa zuwa za ta je duba babanta ba, sai dai idan wani uzurinta ya tashi. Ya ce to fa ai mafarki ba gaskiya ba ne Zara, insha Allahu za ki same shi lafiya, shikenan sai kin dawo, amma dan Allah kada ki yi dare, kin san bana son tukin dare. Kuɗi ya bata ya ce ta yi mishi siyayya, ya ƙara mata wasu ya ce idan ta je ta bashi kuma ta ce yana gaishe shi. Godiya ta yi mishi ya tafi, ita ma ta yi musu ta masu Jamila sallama ta tafi. Alhaji yana zuwa ofis bayan ya gama abin da yake yi, ya ji kiran Samir nan ya haɗa kayan shi ya fita ya same shi a waje. Bayan sun gaisa Samir ya ce ina ganin ka aje motar ka sai mu tafi a tawa. Haka aka yi suka nufi gidan kawu. Bayan sun gaisa kawu ya fara magana, a gaskiya Alhaji ka tsallake rijiya da baya, tun ranar da muka je neman auren Falak na ganka, na san akwai abin da yake damunka. Gaskiya Alhaji kana sakaci da addu'a, ka san ita makamin mumuni ce, duk wanda ya riƙe ta to kada wani abu zai same shi, yakan same shi da sauƙi. Hakan ya sa asirin da aka yi maka ya yi tasiri a kanka, amma alhamdulillah yanzu babu komai a jikinka, sai dai mu ce Allah ya ƙara ƙarewa. Kuma kai ma Ka dage da addu'a. Alhaji ya nisa ya ce tabbas malam, ni ma na ji alamun haka. Tambaya ta muka haɗu da Falak a asibiti, kuma na ji labarin da ban san ya aka yi ba. A daren jiya san ban yi bacci ba, duk da na ce ba zan tsananta binciken halin da na shiga ba, amma a jiya na yi nazari sosai, kuma zuciyata ta fara zargi wani abu. Sai dai ka san an ce zargi bai da kyau, ko da ya kasance gaskiya ne. Hakan ya sa na bar abu, kuma ni ma na yi alkawarin dagewa da addu'a. Tabbas na san na yi sakaci a baya, amma yanzu haka ya zama min darasi, kuma ina barin addu'a a wajen kamala. Addu'a a wajenka. Ya ce babu damuwa Alhaji, muna taimakon wasu ma bare kuma na gida. Kuma ni ma shawara da zan baka, kamar yadda ka ce zaka zargi wani abu, to ka bar shi a haka, kada ka yawaita bincike. Ka san ko me mutum yake yi, Allah yana ara mishi rana ne, wata rana dole asirin shi zai tono. Abu na farko da zaka fara yi shine ka riƙa tashi cikin dare kana sallan dare. Ka san Allah ya ce yana saukowa a kowane ƙarshen dare, kuma yana amsar addu'ar duk wanda suka roke shi a wannan lokacin. Ka yawaita karatun Alkur'ani da sadaka, su ma suna taimakon mutum. Yawan ambaton Allah safe da yamma, askar ɗinka kullum domin saurin da aka ke yi, kada ka bari suna kuɓuce maka. Ko da kana tafiya a mota ne, idan ka haddace su to ka samu kafin ka isa inda za ka je ka yi su. Allah shi ne mafi sani. Wannan ruwan addu'a ne da na yi maka tun jiya, ka shanye yanzu. Wannan kuma idan ka koma gida ka zuba shi a roba, ka wanke jikinka duka. Insha Allahu za ka ci nasara akan duk wani mai neman ka da sharri. Godiya sosai Alhaji ya yi mishi. Haɗa kukan shi ya kawo kuɗi ya ce gashi a yi sadaka. Daga nan suka yi sallama. Samir ya mai da shi ofis. Yana zuwa ya ɗauki motar shi ya nufi gida. Yana zuwa ya shiga ya yi wanka da ruwan maganin da aka bashi. Ya ɗauro alaula ya zauna yana karatun Alkur'ani. Zara tana zuwa gidansu ta ci karo da babanta yana shirin kulle gida. Tsayawa yayi yana kallon ta cike da mamaki, dan shi ya manta rabon da ya ganta. Tana fitowa daga mota ta ce baba ina kwana? Ya ce lafiya lau Zara, ashe kina duniya? Dukkan da kanta ta yi tana wasa da makullin motar ta ce wallahi kuwa baba, ka san ayyukan ne sai suka min yawa. Ya ce eh gaskiya kam na ga alama. Yana gan kana shirin kulle, na gan kana shirin kulle gidan, ina inna take? To shigo take cikin tukuna. Bayan sun zauna ya kalle ta ya ce Asabe ba ta faɗa miki abin da ya faru ba? Saurin kalle shi ta yi ta ce ai ni rabona da ita tun ranar da Litinin. Kai ya jijjiga ya ce to ai tun daga ranar ni ma ban ƙara ganin ta ba, dai yanzu ba ma tare da ita. A ranar Lahadi ta zo ta ce in sake ta za ta bar gari na. Ni kuma na sauwake mata, tun daga nan na ban ƙara ganin ta ba. Wata irin zufa ce ta riƙa keto mata, ta fara fifita ta ce na shiga uku yanzu baba baka san inda ta tafi ba. Murmushi yayi ya ce ai kun fi kusa, ni ina zan san inda take, dama ni a sama na ganta, ban san kaddarar da ta kai ni aure ta ba, kuma gashi Allah ya raba ni da kaya, bana fatan mu sake haɗuwa da ita. Shiru ta yi ta fito wayarta tana ƙara kiranta, amma har yanzu shiru. Abinda bata sani ba tun a tasha suke ta karya sim ɗinta ta ce sai ta je Lagos za ta sayi wani. Baba kuma wayarta kullum a kashe. Dariya yayi ya ce to ni Zara ya kike so in ce miki, kowa ya san rariya ai ya san za ta yi zuba. Saboda haka ki je gidan ƙawarta Dije ko za ta faɗa miki garin su. Ai babu Dije ba ta nan, kuma ban sani ba ko ta dawo, gashi ma ni ban san gidanta ba. Gashi ya kanshi ya girgiza ya ce wai ni Zara me Asabe za ta yi miki ne kike neman ta? Babu komai baba, kawai dai ina neman ta ne, ka san bani da wata uwa da ta wuce mu ita, shi yasa hankali na ya tashi da na ji ka ce ba ta nan. Sai da ya ji kwalla ta cika mishi ido jin kalmar diyar shi, tabbas tausayinta ya shige shi. Sai dai Asabe ta yi mata mummunar huduba. Share ƙwallon da sai zubo mishi yayi ya ce shikenan Zara, amma dai ina so ki sani Asabe ba mace kirki ba ce, kada ki ci gaba da neman ta, babu abin da zaki saku a gurinta sai hallaka. Ki yi haƙuri kamar yadda Allah ya raba ni da ita, ke ma ki ɗauki rabuwar ku alheri ce.
Kallon shi ta yi cike da jin haushi da haushi ta ce, "Baba, ni sai ka sa wani ya raka ni gidan Jiji, sauri nake yi zan koma." Murmushi ya ce, "Zara, ki bi duniya a hankali, wallahi ina tausaya miki, duk ranar da duniya za ta juya miki baya." Tashi ta yi ta ce, "Ni dai zan tafi." 1,000 ta ciro ta ce, "Ga wannan kai cefane." Ta ce, "A'a, ki riƙe kuɗinki, za su yi miki amfani a hanya. Ni yanzu bana buƙatar komai. Allah ya yi ma Jalila albarka. Tabbas yarinyar nan yar halak ce, ta yi mani abin da wanda na haifa ta kasa. Tashi mu je in nuna miki gida." Kuɗinta ta maida jaka tana gunguna mai ta yi gaba. Har ƙofar gidan Dije ya raka ta, ya haɗu da wani abokin shi maƙwabcinsa. Shi ya tambaya ko ta dawo. Ya ce, "Ai Malam Garba, Dije da ƙawarta sun yi hijira, ba za su dawo garin nan ba, don har ta tsaida gidanta da komai nata. Ni ma kiya mai ɗaki na take faɗa min ta shiga. Ni ma jiya mai ɗaki na take faɗa min ta shiga gida ta same su suna ta shiri, suke faɗa mata su kam sun ci gaba." Zara ji ta yi kafafuwanta suna rawa, zufa kawai take fito mata. Da ƙyar ta ce, "To baba, ni zan koma." Ya ce, "To yayi kyau, Allah ya kiyaye, ki gaishe min da jikan yata Jamila." Haka ta nufi mota yana binta da kallo tausayi. Da ƙyar ta ja mota ta tafi. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida. Tana zuwa ta shiga ɗakinta ta kulle ta fara kuka. Ƙarfe 4 na yamma su Figo kawun Baba Falak suka shigo Kaduna cikin shiga ta mutunci. Idan ka gansu sai ka ɗauka irin manya 'yan siyasa ne. Hotel suka nema suka kama ɗaki biyu, shi ya ɗauki ɗaya ya ba su, ya ba ɗaya su uku. Sai ƙarfe 6 suka fito, shi da baban yaron shi Jangul suka tari taxi suka faɗa mishi inda zai kai su. Suna zuwa unguwar suka sami wani suka tambaye shi gidan Alhaji Abba Bala. Nan take ya nuna musu gidan, godiya suka yi mishi. Figo ya cire wayan shi ya sa a kunne kamar mai kiran waya, can kuma ya cire ya ce wayar shi a kashe. Take kawai mu je ma dawo gobe. Ba na son shiga baya gida, ka san matar shi ba za ta bar ni in fito ba, za ta ce sai na jira shi. Kallon shi Jangul yayi, Figo ya yi mashi signal da direba, murmushi ya yi ya ɗaga mishi hannu. Suka koma hotel. Bayan sun sallami direba, Figo ya ce, "Ka san bana aiki na da ka. Haka kawai mu je gurin da direba kuma mu tambaye gidan mutum ana nuna mana kawai mu juya. Ai kowaye zai iya zargin wani abu." Jangul ya ce, "Gaskiya oga, aikin da kai kawai karuwa." Zaune suke a falo, Falak ta yi matashi da kafar Samir, shi kuma yana wasa da cikinta. Ya ce, "Diyar, idan kika haifa mun mace sunan umman ki zan sa, idan kuma na namiji ne sunan babana zan sa." Shiru yayi ta ji ba ce komai ba. Dukowa yayi yana kallon fuskanta, gani yayi hankalinta baya gurin. Girgiza ta yayi ta yi saurin kallon shi. "Me haka kake yi Falak? Baki san yanzu ba ke ɗaya ba ce kike irin wannan tunanin, kuma ko ke ɗaya ce ma ai kin san bana son dogon tunani ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ina tunanin Daddy ne, ina tausayin shi. Na san Ummi ba za ta ƙyale shi haka ba, babu abin da za ta iya ƙara yin mishi domin yanzu ya fi ƙarfinta. Kawai mu ci gaba da yi mishi addu'a shikenan, Allah ya ƙara tsare mu." Ya ce, "Yauwa, ko ke fa amin. Tashi mu je ki bani abinci." Daga ta yayi suka nufi ɗaki suna dariya. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, Jangul da Figo suka daga gefe suka ga motar Alhaji na fita. Figo ya ce, "Yauwa, ya tafi, mu je." Suna zuwa suka kwankwasa ƙofar, mai gadi ya buɗe. Bayan sun gaisa, Figo ya ce, "Ni suna na Lado, mun zo gurin Alhaji ne." Mai gadi sai kwashi baki yake yi, ya ga manyan mutane. Ya ce, "Yanzu kuwa ya tafi ofis."
Amma ku jira shi mana. A'a, bar shi kawai, idan Hajiya tana ciki ka faɗa mata za mu bata sako sai ta aje mishi. Ya ce to shi kenan, ku shiga, ga abinci nan ku zauna. Da sauri ya nufi cikin gidan. Karo suka ci da Jalila. Bayan sun gaisa ya ce ta yi ma Hajiya sallama, wasu mutane suna son mata sako ta aje ma Alhaji. A ɗaki ta same ta kwance tana tunani. Ta ce Ummi, amma idan baki san ni ba, kin san Asabe da Jije ko? Cike da fargaba ta ce ku shigo. Murmushi yayi ya ce abokina mu je, ta matsa sai mun sha ko ruwa ruwa ne. Mai gadi ya ce ai gaskiya ne, sai kun fito. Bayan sun zauna a falon baki ta ce don Allah ina ka san Asabe da Jeje? Wayar shi ya ciro ya nuna mata hotonsu. Ya ce ko ba su ba ne waɗannan? Jiki na rawa ta amshi wayar ta fara dubawa. Da sauri ta ce ba dai sun mutu ba? To ina jakar da suke tare da ita? Ya ce to ni dai ban san wata jaka ba. Mun shiga mota a tare da su za mu je Lagos, sai ɗan fashi suka tare mu suka ƙwace mana kayan mu da kuɗaɗen mu duka. To ita Jije tana kusa da ni a lokacin da aka buɗe jakarta sai na gan wasu hotuna ta sun faɗo. Ina ɗauka na duba sai na gan mace cikin hoton. Na san ta, ita da mamanta garinmu ɗaya da su, kuma masu laifi ne. Sunan mamarta Hajji ko? Eh, ita kuma Falak. Haka suke ta baza ɓoye maki ba, haka suke ta ɓoye miki ba gaskiya. Mutanen banza ne. Mijin Hajji abokina ne, yana da kuɗi, shine ita da ɗiyarta suka haɗa baki suka kashe shi suka gudu. Na yi ma 'yan sanda alkawari ni zan nemo su a duk inda suke. Na daɗe ina neman su ban gan su ba har na haƙura, sai gashi Allah ya kawo min su cikin sauƙi. Bayan na tambaye Jeje a ina suke, ta ce min Hajji ta rasu, ita kuma Falak ta yi aure. Shine na ce ta yi mani kwatance inda zan ganta. Shine take ta ce min ai ke kika san inda take, ke ma kin sa a kashe ta kika ba su kuɗi su kai su gurin boka. Shine su kuma ashe ƙarya suka miki, gudowa suka so su yi da kuɗinki. Shine ɗan fashi suka kaɗa mu. Ita ta faɗa min sunan mijinki da unguwarku. To da yake na an samu kuɗi a gurin kowa, su ne suka ɓoye nasu da kaya. Ko da 'yan fashi suka gano kuɗin suka tambaye musu, suka tambaye masu su, shine suka kashe su, mu kuma suka maida mana kuɗin mu. Ni kuma na ɗauke su hoto don in nuna miki. Yanzu na zo ki taimake ni ki nuna min gidan Falak domin hotunan ta yi saurin ƙyaske ta. Bakin ciki tare da farin ciki ne suka haɗe ni.
Na'am.
Bakin ciki tare da farin ciki ne suka haɗe ma Zara jin za a kashe Falak cikin sauƙi. Cike da sauri Jidda ta ba ma mai tafin kuɗin shi ta shiga gida. Da Zara suka fara cin karo ta ce ke lafiyarki? Na ganki kamar a rikici. Har za ta faɗa mata sai kuma ta tuna da maganar da Figo ya faɗa mata akan ta ba da kuɗi a kai daɗin su gurin boka. Murmushi ta yi ta ce wallahi Ummi ba komai, ina Jalila? Baki ta taɓe ta ce tana cikin, kin san yau za a kawo lefanta amma kika ki tsayawa a karɓa. Wallahi Ummi wani uzuri ne ya taso min shine na fita da wuri. Na ɗauka ba da wuri za su zo ba. Ai shikenan kin shiga ciki suna ki shiga ciki suna nan ki kalla. Jalila ma tana falo. Yawwa Ummi, da kallo tausayi ta bi ta a ranta ta ce dole in sama miki mijin aure ke ma. Dan ma Asabe ta munafurce ni. Ai da na je gurin boka a sama miki mijin mai dan maiko. Ita dai Jalila Allah ya so ta ba tare da na kashe kuɗi na ba ta samu mai kuɗi. Jidda tana zuwa falo ta samu Jalila tana kara duba kayanta. Cike da sauri ta kama hannunta har sai da Jalila ta ɗan tsorata. Lafiya dai yaya Jidda? Lafiya lau, ke dai kawai ki biyo ni mu je ɗakin, muhimmiyar magana ce ba ta buƙatar bata lokaci. Ɗaki suka nufa. Jidda ta kalli Ta kulle ɗakin ta ja Jalila saman gado. Ita dai Jalila kallonta kawai take cike da mamaki. Ina jin ki yaya Jidda, Allah dai ya sa lafiya. Jalila, ina so ki bani aron hankalinki a yau. Ina so in faɗa miki wata magana wanda babu wanda ya san da ita. Kuma ina so idan kin ji ta ki taimaka min, domin ina son mu yi aiki alkhairi guda ɗaya nima a rayuwata. Jalila ta ce ina jin ki. Tun daga farkon shigarta harkar banza har yanzu, har zuwa ta London da irin wahalar da ta sha, har zuwa haɗuwarta da Biju da irin yadda ya yaudare ta, da cutar da take ɗauke da ita, har zuwa haɗuwarta da Figo da abin da ya faɗa mata. Sai da ta faɗa ma Jalila, kuka sosai take yi ba kamar Jalila wanda tausayin ƴar uwarta ya kama ta jin irin abubuwan da ta aikata. Jidda ta ce wallahi Jalila, tun lokacin da Umman Falak ta rasu na so in tuba, amma ruɗin duniya tare da irin halin da Ummi take nuna mu ya sa ni komawa ruwa. Tabbas Al'amin masoyi ne na gari, ya so in bar London in dawo mu yi aure, amma na kasa fahimta abin da yake nufi. Sai dai na riga da na kamu da cutar, sa'anin ya ce ba zai iya aure na ba tun da shi bai da ita. Yanzu haka ban san inda yake ba, ko namban shi na kira ba ta shiga. Na yi nadamar abin da na aikata, na cuci kaina da kaina, kuma hakan ya samo asalin dalilin uwa da ban samu da ta gari ba. Ko kin san cewar Ummi da su Inna Asabe su ne sallar mutuwar Usman, Umman Falak da Amir? Kuma ita ce ta mallake daɗi, ya riƙa yin duk wani abin da yake ma Falak. Gaskiya ni dai tsakanina da Ummi sai dai in ce Allah ya saurin rufe mata baki. Jalila ta yi tana kuka tana girgiza mata kai. Kar ki ce haka yaya Jidda, uwa uwa ce, ko da kuwa yar mashiya ce, ba mu da wanda ta fita, domin ita ce ta yi sanadiyar kawo mu duniya. Ta taso lokacin fitowar mu da ta kashe mu, da ta so tun muna jini da ta yi barin mu, da jinin jikinta muke rayuwa a jikinta. Dole mu ɗauki wani duk abin da za ta mana, don ba bai kai rabin wahalan da ta yi da mu ba. A yanzu ko za mu tsare ta na awa 3 ta yi bacci ba za mu iya ba, amma ita takan hana kanta bacci domin mu yi. Saboda haka kada bacin rai ya sa ki faɗi wata mummunar kalma akan Ummi, Allah zai iya kama ki da laifi akan haka. Addu'a ita ce abin da ya kamata mu yi mata, wanda ita ce nake mata, kuma gashi na fara canzawa yanzu haka. Neman yafiyar Falak ta aike ni ranan nan na yo mata. Jidda ta ce Jalila ke yarinya ce, ba ki son kisa irin ta Ummi ba. To wallahi yaudarar ki tayi amfani da ke, ta nuna ma wanda nan mutanen gidan Falak. Don haka yanzu ba lokacin labari ba ne, ki tashi mu je mu faɗa musu halin da ake ciki. Kuma akan labari na da na baki bana son kowa ya ji, ki bar ni, ni na san tawa ta zo ƙarshe, don haka zan karɓi duk wani hukunci da Allah zai mun. Jalila ta ce amma yaya Jidda, kina son maganin ki kuwa? Za mu tsafarka ta yi ta ce wannan duk wahalar banza ce, tunda dai ba a iya cire min ita gaba ɗaya ba, babu amfanin shan wani magani da a da na fara sha daga baya kuma na gan bai da wani amfani, gara kawai in ci gaba da rayuwa ta haka har mutuwa ta same ni. Jalila ta ce amma da kin ci gaba da shan maganin ko ba komai zaki samu lafiyar da zaki nemi yafiyar Ubangiji. Mikewa Jidda ta yi ta ce ki tashi mu tafi, bana son dogon zance. A ɗaki suka sami Zara ta buga tagumi tana tunani. Jalila ta ce Ummi, tunanin me kike yi kuma? Murmushi dai ta ce ba komai, kawai ina ɗan tsare tsare akan bikin ki ne. Kin ga saura sati 2. Haka ne Ummi, amma ba na son in ga kina tunani. Yawwa Ummi, za mu je mu kai ɗinki ni da yaya Jidda. Zara ta yi murmushi ta ce amma na ji daɗi da za ku tafi tare. Sai kun dawo, direba yana waje, ku tashi ya kai ku. To Ummi, amma sai dai ya ajiye mu ya dawo da dan akwai inda za mu wuce. Ta ce to shikenan, sai kun dawo. Suna zuwa gidan Jalila ta ga motar Salim, tsayawa ta yi. Jidda ta ce mu je mana. Ta ce motar Salim na gani. Jidda ta ce to menene, ba za ki shiga ba ko me? Ni fa ba na son gulma. Jalila ta ce Ba haka ba ne, ina jin kunyan ya ji labarin ki, sai dai idan ba za ki faɗa musu yadda kika ji ba, za a ɗauko Falak daga gurin Figo ba. Murmushi Jidda ta yi ta goge ƙwalla da suke zubo mata, ta ce babu sauran jin wata kunya, kuma ni na ɗauke su abokanan shawara ta, kada ki damu, ko ba su ji labari ba sun riga da sun so ko ni wace ce, saboda sun san abin da nake aikatawa. Na san Salim yana son ki, da ya ji labari na ba zai taɓa son da yake miki ba, kuma dole na san Salim ya faɗa miki halin Ummi tun kafin a sa muku rana, kuma tun da kika gan bai daina neman auren ki ba, ai ya san kina da hali mai kyau. Kasancewar ki mu ni da Ummi marasa hali ne mai kyau banza, a ce dole ke ma ki kasance haka ba. Kin san Allah yana fitar da shiryayye daga wanda bai shirya ba, ba shiryayye ba. Jalila ta goge kallon idan ta tace shikenan mu je. Kuka kawai Falak take yi, Samir kuwa gaba ɗaya zufa ce ta rufe shi, hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba jin wai wani banza yana son zina da matar shi. Kallon Jidda yayi ya ce tabbas yanda kika kwantata mana shine kawun Abban Falak, kuma daga gidan nan yake. Lallai biri yayi kama da mutum, tunda ya tafi mu ma ba mu yarda da shi ba. Kuma aniyar mu gobe da safe za mu tafi gidanmu, sai dai yanzu dole mu bar gidan nan saboda mai son abinka ya fi ka dabara, yana iya canzawa shawara. Jidda ta ce don Allah Falak ki yafe min da duk irin abin da na yi miki. Tabbas rayuwa ta koya min darasi, kuma kwaɗayi ya kai ni ya rabo ni. Babu abin da nake nema daga gare ku sai addu'ar ku. Ku ɓoya min rai ko bayan raina. Samir ya ce me yasa kike faɗar haka Jidda? Cikin kuka su ma ta faɗa musu labarinta. Duk irin dauriyan da maza sai da Samir da Salim suka yi ma labarin Jidda kuka. Falon ya daɗe shiru, kukan matan kawai ake ji. Sukan maza sai hawaye a ido. Jidda ta ce na roƙe ka. Ta ce na roƙe ka Salim, kada labari na ya sa wani abu ya shiga zuciyarka na game da aurenka ko soyayyarka da Jalila. Wallahi ko Qur'ani zan iya dafawa akan shaidan halin kirki irin na Jalila. Allah ya shirye ta duk irin yadda Ummi take nuna mata hali ko in kula. Lokacin da ina kawo mata kuɗi, hakan bai sa ko samari Jalila ta fara kulawa ba. Duk da ban san rayuwar da ta yi a makaranta ba, amma zan iya ce maka kai ne mutum na farko da Jalila ta fara kulawa. Don haka ina so kada ka ji labari na da kuma halin umminmu ya sa wata rana ka goranta mata. Salim ya goge idon shi yayi murmushi ya ce yaya Jidda kada ki damu, Allah ne ya haɗa ni da Jalila. Ban taɓa son wata halittar ba kamar yadda nake son Jalila bayan uwata da mahaifina. Zan iya ce miki Jalila ita ce mutum ta uku da take ke da muhimmanci a rayuwata. Ke ma kina da tunanin zan goranta mata har abada, kuma wannan labarin naki insha Allahu daga nan ya gama zuwa wani guri, kuma batun maganin ki dole za ki ci gaba da shan shi, saboda rayuwa da mutuwa a gurin Allah suke. Idan ya so sai ya barki da cutar har zuwa wani lokaci. Ki faɗa min idan ba ki shan maganin kuma ta ci ƙarfin ki har ta kai ki last stage wanda ko likitoci ba za su iya miki komai ba. Gashi Allah ya ɗauki ranki, ya zaki yi da wahalan da zaki sha? A lokacin ne sai mai ƙaunar ki sosai zai yi zama da ke. Don haka ki min alkawari daga yau za ki ci gaba da shan maganin ki. Shikenan Salim, insha Allah zan ci gaba da sha. Dama na wata ɗaya aka bani kuma yana nan. Salim da tun dazu sai yanzu yayi magana ya ce insha Allah ke ma za ki tsawon rai har ki samu lokacin tuba zuwa ga Allah. Jidda ta ce Falak kin yi shiru ba ki ce komai ba, don Allah ki yafe mu. Falak ta goge idonta wanda yayi ja saboda kuka, ta ce babu komai yaya Jidda, ni ban riƙe ki da komai ba.
Ke ki ce ma zan yi ma godiya, ba don ke ba ban san yadda rayuwata za ta ƙare ba. Salim ya ce ku tashi mu tafi gidan Umma, sai ku kwana a can. Kai kuma Salim daga can sai ku wuce gurin abokina DPO ne dan mun san yadda za mu bullo musu. Ba na son gobe ta yi har ya zo bai same ku ba, ya zai iya tunanin wani abu. Ke ma yaya Jidda da ke za mu tafi, don dole da ke za mu yi amfani musamman mu cafke shi. Ta ce babu komai, a shirye nake da ba da gudunmawa ta, dama ina da lambar shi. Salim ya ce Allah ya ɗora mu akan sa'a, suka ce amin. Falak ta ce amma ina so kafin ku tafi ku sami Daddy ku yi mashi bayani, don ba zai ji daɗi ya ji abin daga sama ba, don ya fi kowa sanin labarin kawo. Salim ya ce kin yi gaskiya, idan muka aje ku sai mu same shi mu tafi tare da shi ma. Kaf suka faɗa ma Alhaji abin da ya faru, sai sun ɓoye abin da ya shiga tsakaninsu da Jamilu da Jidda. Sun faɗa masa saurayinta ne ya rage mata hanya, shine ta ga hoton Falak a motar.
Na'am.
Kaf suka faɗa ma Alhaji abin da ya faru, sai dai sun ɓoye abin da ya shiga tsakaninsu da Jidda. Sun faɗa masa saurayinta ne ya rage mata hanya, shi ne ta ga hoton Falak a motar shi har yake ba ta labarin abin da zai yi mata, kuma ba su faɗa mishi abin da Zara ta yi ba. Sosai Alhaji ya yi mamakin jin wannan al'amari, ya ce lallai dole mu ɗauki mataki cikin gaggawa, don a kowane lokaci zai iya aikata abin da ya yi niyya, don bai da tausayi. Alhaji Allah Allah sarki Hajjo, babu rabon ki ga wannan ranar, ban yi tunanin wannan mutum yana neman su har yanzu ba. Abin da zai faru, kai Samir ku yi gaba zuwa gurin abokin shi Salim, ko me kenan ku yi mani waya, amma dole a yau za a je a kama shi, tun da Jidda tana da lambar shi ku tafi da ita, na san za ta yi muku rana, ni ma da na gama abin da nake so zan zo. Kwance Zara take, hawaye ne kawai suke zubo a idonta. Zumbur ta yi saurin tashi lokacin da ta fara tuna maganar da suke yi da boka ta ƙarshe lokacin da ta je karɓar maganin mallakan Alhaji. Ina mai tabbatar miki da duk lokacin da mijinki ya san irin halinki mara kyau, wato asirinki ya toni a gurin shi, daga ranar zaki haukace. Ta ce babu damuwa boka, ba zan taɓa yarda ya san halin da nake ciki ba. In dai ina da rai ina da kai ai ba za ta taɓa dawowa cikin hankalin shi ba. Komawa ta yi bisa gado ta ci gaba da kuka saboda ta rasa yadda za ta yi ta samu wata hanya da za ta taimake ta kada Alhaji ya san halin da take ciki. Sai yanzu take da na sanin rashin yin kawaye, da yanzu ta san dole ta samu wanda za ta kai ta gurin wani bokan. Hannu ta daga sama ta ce ya Allah ka taimake ni ka rufa min asiri, kada Alhaji ya san halin da nake ciki. Zaune suke a ofishin DPO bayan sun gama kora mishi bayani. Kallon Jidda yayi ya ce a wani hotel yake maki yake? Ta ce a Hamdala Hotel. Kin ce kina da lambar shi ko? Eh, ga ta nan. Good, kirawo shi yanzu ki san dai irin kisan da zaki yi mishi, ya baki damar zuwa anjima da daddare. Shiru ta yi tana wasa da wayarta. Salim ya ce yaya Jidda ki dai fita daga waje ku yi wayar ku, na san kunya kike ji ko? Murmushi ta yi ta juya ta fita. DPO ya ce insha Allahu a cikin daren nan zai shigo hannu da shi da yaran shi. Abun ma ya zo da sauƙi a tun da mayin mata ne. Wani guri Jidda ta samu, sannan ta kira shi yana dagawa ta ce Jidda ce. Washe baki yayi ya ce Jidda kamar kin san kina da ke nake tunani wallahi, tun ɗazu nake jiran kiranki, kashe ban da lamban ki, na so in kira ki in ce an jima ki dawo, ba zan iya haƙuri gobe ba. Murmushin mugunta ta yi ta ce kamar ka san abin da na kira in faɗa maka kenan. Ni ma tun da na dawo gida nake tunanin ka, da na hakura sai gobe, amma na ji na kasa shi yasa na ce bara in kira ka in shaida maka an jima zan zo. Kara kwashe baki ya yi ce kai amma na ji daɗi gaskiya, kina da kyauta mai tsoka saboda wannan albishirin ɗin da kika yi. Ta ce shi kenan na gode, ƙarfe nawa zan zo? Ya ce ni wallahi ko yanzu ma ki taho don a matse nake. Ta ce a'a kai dai kawai ka yi mana babban tanadi, an jima ƙarfe 8 zan zo. Ƙarfe 8 zan zo, amma zan zo ana ma a nan ma zan kwana. Dariya ya ce kai amma na gode.
Kin san dama gobe ina da abokiyar kwana, yau sai mu kwana tare. Ta ce yauwa, ni na manta room number. Ok, room 102 za ki zo. Kawai kira ni. Sallama ta yi mishi tana mai hararen waya. Tana shiga ta faɗa musu yadda suka yi da shi. Sosai suka yi farin ciki. DPO ya ce yauwa, zan sa yara na su zama cikin shiri. An jima sai mu tafi. Godiya suka yi mishi sannan suka tafi. A hanyar Samir ya kira Alhaji ya faɗa mishi duk yadda suka yi. Ya ji daɗi sosai, ya ce Allah ya kai mu daren. Zungul ne ya shigo ɗakin shi. Yana shiga Fido ya yi saurin zugewa jakar kuɗin da ya daga ya maida ta. Zungul ya washe baki ya ce oga, ko kuɗin kake ƙara girkawa? Ya ɗore fuska ya ce a'a, wani abu na ɗauka a bayan jaka. Kuma ya ce wallahi oga, dama zuwa ne in faɗa maka ko cikin kuɗin nan za ka ɗan ba mu wani abu. Muna so mu ɗan shiga gari mu yo siyayya. Wani irin kallo Fido ya yi mishi ya ƙara haɗari ya ce ka ga malam, saurare mu, tun da muka zo ka ga na ɗauki kuɗina na yi amfanin kaina da su, kuma duk abubuwan da kuke ci sai a cikin kuɗin ake muku. Shine yanzu za su turo ka, kai ne baki ka zo ka amsar masu kuɗin ko? To babu wanda zan ba ko sisi har sai mun gama abin da ya kawo mu, sannan a duba abin da ya saura sai a ba ma kowa kason shi. Saboda haka ka tashi ka bani guri, kuma ka faɗa musu gobe akwai ɗakin da za su turo ka ku zama a ciki shiri. Tashi Jangul ya yi ranshi a ɓace ya fita. Figo ya ce ashe ma wahalan da nake yi a banza, in ɗauki kuɗi in baku. Baba Mairo ta ce kai duniya, lallai idan baka mutu ba za ka ga abubuwan mamaki da yawa. Wai wannan taɓewa da me ta yi kama a ce kawun mahaifinta yake neman ta a da ya so ya nemi mamanta, yanzu kuma ya dawo gurin ɗa. Salim ya ce wallahi kuwa baba, ni ma kaina abin yana damuna, shi yasa ana kama su ba za a bata lokaci ba, za a turo su kotu. Salim ya ce wallahi da za a bar ni da dukan su kashe su zan yi. Ummai Samir ta ce a'a, ka ƙyale su, shari'a ma ta ishe su, Allah dai ya ba ku ikon kama su. Kawun Samir ya ce duniya ce yanzu babu gaskiya, shi yasa komai ya lalace mana, tunda har aka iya samun uban da ya yi zina da ƴarshi, babu abin da ba za a iya samu ba. Mu dai mu dage da addu'a kan 'ya'yanmu, Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Suka ce amin. Jangul ya ce wallahi wannan karan haƙuri na ya zo ƙarshe. Kutumar ya ma gama raina mana wayo, ɗazu fa ina jin shi zai shiga ɗakin na ji yana tare da mace, sai na tsaya kusan 100,000 ya bata kuma a cikin kuɗin ne. Shi ne mun da muka sha wahala ba zai ba mu ba ci. To wallahi sai dai kowa ya rasa, amma ba zan bar mishi kuɗin ba. Su duka suka ce ai dama Jangul kai ne kake hana mu, da tuni mun gama da shi. Aikin da mun fi son ka zama oga da wancan tsohon macin amana ne. Mukan babu wanda ya taɓa cin amanar wani nashi. Wa ma ya sani ko abin da ya yi ma ɗan yayan shi ne alhaki yake bin shi, shi yasa komai muka samu baya zama. Amma shekaran mu nawa muna fashe, a ce har yanzu ko ƴar mota babu wanda ya mallaka. Kana ganin wanda muka siya aka yi haɗari da ita, tun daga ita ba mu ƙara samun wata ba, sai dai mu sami kuɗi shi kuma ya ba ma mata. Jangul ya ce ka ƙyale shi kawai, wallahi shi ma tashi ta zo ƙarshe. A yau za mu yi mishi abin da ya yi ma yaron yayin shi. A yau zai san zafin cin amana, kuma mu ɗauki kuɗin mu yi tafiyar mu, babu wani gidan da za mu je. Dama sai rashin tausayi ne irin nashi. Amma a ce wai diyar ɗanka ita za ka nema saboda yana ɗan akuya? Ku zama cikin shiri, ƙarfe 8 za mu tsirar mishi, kuma a yau za mu bar a garin nan. Da misalin ƙarfe 7 DPO, 7:30 DPO ya gama tara yaran shi, ya yi musu bayanin komai, su Samir kawai suke jira. Ba su daɗe ba sai ga su sun zo haɗa Alhaji da Jidda. Bayan sun gama gaisawa ya yi musu bayani yadda suka shirya komai. Alhaji ya ce amma ka san dole sai mun fara samun manaja na hotel ɗin, saboda aka ita Bai kamata police su shiga gurin mutum babu izinin sa ba. DPO ya ce, "Wannan Alhaji ba matsala ba ce, na san manajan ɗin da mu je sai yaran su tsaya a waje mu fara samun su, na san ba zai ba mu matsala ba." Tashi suka yi, kowa ya shiga motar shi suka nufi Hamdala Hotel. Sai dai in ce insha Allah, in ce Allah ya ba da sa'a. Kwance yake daga shi sai gajeren wando, wayan shi ya ɗaga ya kira Jidda, bugu biyu ta ɗaga. "Haba 'yan mata na ga har 8 ta wuce amma na ji shiru, ko dai kin ce min kin fasa?" "A'a, ban fasa ba, ina hanya." "To shikenan, sai kin zo." Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sa shi saurin kallon ƙofar. "Jangul, lafiya dai za ku shigo min ɗaki haka? Abinci ne? Na sa an kawo muku, idan kuma aiki da na ce zan sa ku ne ba yau ba ne sai gobe. Wai lafiya ina ta muku magana amma kun muni shiru?" Ha, Oga Jango, Oga Jango, yi mishi bayani oga. Waye kuma oga? Akwai ogan da ya wuce ni? A da ba, amma yanzu Jango muke sani da oga. Jango, wai meye haka? Ka mun magana mana. Kafa ya sa ya taka saman gadon da Figo yake kwance, yayi sanan ya ciro sigari da ya daga cikin su ya yi saurin kunna mashi ita, sai da ya zuƙe ta ya fesa mishi hayaƙin, sannan ya miƙa na bayan shi hannu, wata sabuwar wuƙa mai sheƙi ya ɗora mashi a hannu. Ganin wannan wukan ba ƙaramin tsoratar da Figo ya yi ba. Lokaci guda ya tashi zaune ya ce, "Haba Jangul, ka san fa ba ma irin wannan wasan. Daga magana kuma me ya kawo a fito da wuka?" Murmushi Jangul ya yi ya ce, "Ai kai ba abokin wasa na ba ne, bari in yi wasa da kai. Akwai kawai mu zo mu yi maka abin da ka yi ma ɗan uwanka ne." Zufa ce ta fara keto mashi ta keto ta ko'ina. Ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri. Haba jama'a, yau shekaran mu nawa muna tare, amma a ce rana ɗaya ku zo muni da wannan magana? Idan ma a matsayina kuke so, wallahi yanzu zan sauka in baka." Jangul ya ce, "A'a, kawai mun gaji da tafiyar da kai ne, kuma a shekarunka ya kamata a ce kai ma kana kabarinka yanzu, ka samu ka kwanta ka huta." Dariya suka sa. Jangul ya ce, Ina jakar kuɗin nan take?" Da hannu ya yi mashi nuni, da bakinsa ya kasa magana. Ɗauko ta yayi ya buɗe. "Lallai kam ka ci kuɗi da yawa. To bara ka ji, wallahi ka ci robanka. Miƙa mana." Na kusa da shi yayi ya ce, "Aje mana ita yanzu za mu bar garin nan." Su Samir suna zuwa bakin hotel ɗin, sauran 'yan sandan suka tsaya daga waje. Su DPO da Alhaji da su Samir ne suka shiga ciki. Tambaya suka yi ko manaja yana nan, aka ce yana ciki. Kai tsaye suka nufi ofis ɗin shi. Bayan sun gama gaisawa, a nan DPO ya yi mishi bayani cike da tashin hankali. Manajan ya ce, "Ikon Allah, wallahi ban san da su a hotel ɗin nan ba." DPO ya ce, "Kada ka damu, ka san ba a gane mugu a fuska. Mun gode Allah da ya tona asiri na." Manaja ya ce, "Amma gaskiya na ji daɗi kuma na gode. A wani room kuka ce suke?" 102. "Ok, babu damuwa, za ku iya zuwa." Godiya suka yi mishi suka fita. Kafa Jangul ya sa ya take cikin Figo. Sun sa kyalle suka kulle mishi baki, hawaye kawai suke fito a idon shi. Hannu ya haɗa biyu, su yi haƙuri. Wani ya ce, "Jangul, muna ɓata lokaci fa, kawai aikata mishi shi ma. Yauwa abokina, ya ma wannan ayar da na je wani malami yana faɗawa wasu?" "Wace kenan?" Kai ne larabanci ne yake min wahala. Abin da kai za a yi maka ko?" "Eh, haka ne, ni ma na manta larabcin." Kuka sosai Shigo yake yi, sai dai babu sauti. Wayan shi Jangul ya kama, babu tausayi ya sa wuƙa ya yi mishi yankan rago. Jini ya fara zuba.
Daidai lokacin da wayar shi ta fara ƙara, dubar ta Jikul yayi ya ce ha mace ce. Kashewa yayi ya ce kawai mu ware. Suna murɗa ƙofar su ma su Samir suna tsaye, saurin komawa ciki suka yi. Nan DPO ya yi ma sauran 'yan sanda waya ya ce su shigo. Rarraba idanu su Jango suka fara zarowa. Kwance suka sami Figo a cikin jinin, nan suka yi ma manajan waya, shi ma ya zo da shi suka sa suka rufe shi. Jidda kuwa kasa shiga ɗakin ta yi, haka ta juya ta koma cikin motarsu. Sai kuka take yi tana ƙara da na sanin irin rayuwar da ta yi. Cikin lokaci kankani aka tasa ƙeyarsu aka nufi station da su, shi kuma Figo aka nufi asibiti da shi. Gaba ɗaya mutumin hotel ɗin mamaki suke yi, kowa yana Allah wadai da halinsu. Gaba ɗayan su zaune suke a babban falo da yake kusa da ofis ɗin DPO. Su kuma su Jango suna tsugune. DPO ya kalle su ya ce ba na son mu ɓata lokaci. Kun san dai makamanku da mu dumu-dumu a cikin laifi ko? Mun kama ku a cikin laifi, mun kama ku dumu-dumu a cikin laifin ku ko? Don haka ba na so ku ba mu kanku wahala kuma ku ba mu kai ya nuna Jango, ina so ka tsakaninka da Allah ka yi mana bayanin abin da ya kawo ku garin nan da kuma bayani akan wanda kuka kashe. Jango ya ce tabbas yau na san asirinmu ya gama tonuwa, saboda haka ba zan tsaya bata ma kaina lokaci ba. Ni ne nan na kashe shi kuma tare muke da shi, shi ne ma oganmu. A nan Jago ya fara ba su komai da Figo ya yi ma baban Falak. Sa'annan ya faɗa musu yadda aka yi suka san inda Falak take da kuɗin da suka samu, har yadda aka yi suka je gidan Alhaji da abin da Zara ta yi. Kuma ya shaida musu ita ta ba da kuɗi da hotunan su a kai su gurin boka. Nan take Alhaji ya je wata zufa tana fito mishi. Jago ya ce mu ma ƴancin amanar mu shi yasa muka kashe shi, kuma a shirye muke da mu amshi duk wani hukunci da za a yi mana. Kowa a gurin sai da yayi mamaki irin halin rashin tausayi da Figo DPO. Ya ce to Alhaji, ku je da abin da ya faru, kun dai ji abin da ya faru, don haka ba za mu ɓata lokaci da zumurtarsu, za mu turo su kotu. Wannan kuma tun da ya rasu kawai za mu je a yada shi. Wannan kuɗin kuma Alhaji, Allah ne ya maido maka da abunka. Da na san naka ne, babu ita inda matarka za ta same su haka, amma za ka iya kai mata sai ta faɗa maka inda ta same su. Saura hukunci kuma yana gurinka, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Gaba ɗaya Alhaji kunya ta kama shi, gashi a gaban surukan shi har guda biyu, duka sun ji bakin hali irin na matar shi. Nan take ya sanarta ta shiga zuciyar shi. Fita yayi ba tare da ya ce komai ba, ya nufi motar shi ya nufi gidan, zuciyar shi tana zafi. Samir da Salim suka yi ma DPO godiya, ya ba su jakar kuɗin suka tafi. A mota suka sami Jidda, sai kuka take yi. Salim ya ce dan Allah yaya Jidda, kukan nan ya isa haka, ke ma yayi me yayi zafi maganar shi Allah. Samir ya ce za ki gan ma kanki ciwo, yi haƙuri haka nan. Ta ce haba Salim, yanzu idan daɗi ya ji abin da na aikata, na san kashe ni kawai zai yi. Gashi za mu haɗa mishi zafi biyu, dole yanzu ya san abubuwan da Ummi ta aikata, ina zai sa kanshi wannan tashin hankali da me yayi kama. Kai kai ko mu daɗi bai yi sa'a mata da tsiya ba. Gashi yarinyar da na rena ta tsana yanzu ita ce za ta zama abin alfahari a gurin daɗin mu, ba ni ba, ba ni ba. Jalila kan ta ji daɗin ta da bata bari sheɗan yayi mata huɗuba banza ba. Su duka sai da suka ji tausayinta. Samir ya ce ya isa haka, ya ce ya isa haka. Wayar shi ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Alhaji ne yake kiran shi, yana ɗagawa ya ji muryar shi tana rawa, ya ce hello Alhaji. Yauwa, ya ce yauwa Samir, ka ɗauko Falak da kawunka ku duka ku taho gidana, ina son ganin ku. Ya ce to. Samir ya ce Salim mu je gidanmu tunda mota ta tana can, sai in ɗauke ta. Alhaji ya ce mu taho da su Umma, Falak da kawu. Jidda ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Watan tonon asiri ya kama. Hannu biyu Alhaji ya dafe kanshi, gaba ɗaya ji yake duniyar ta mishi zafi, wani abu ya tsaya mishi a makoshi wanda zai samu ya wuce da ya fi jin daɗi. Kuka yake so yayi amma sam hawaye sun ki zuwa. Tabbas kuka ma rahama ne. Zara da ta shigo falo ta ce, Alhaji, yaushe ka shigo? Ban ji shigowarka ba. Shiru yayi bai ce komai ba, dan yadda yake ji idan ya buɗe baki komai zai iya faɗa mata. Zama ta yi kusa da shi ta ce, magana fa nake yi amma ka yi shiru ka ƙyale ni, ko baka da lafiya ne? Wani ne ya mutu? Duk tambayan da take mishi hakan bai sa ya daga kai ya kalle ta ba. Cike da masifa ta ce, wai Alhaji, me kake nufi? Sallaman da aka yi ne ya sa ta haɗe sauran masifarta. Jiyowa ta yi tana kallon ƙofar, shi sallamar ba ta mutum ɗaya ba ce. Baki ta saki ganin mutane da suke shigowa. Mamaki ne ba mamakin ta bai karu ba sai da ta gan babu Mero ta shiga gata ta yi kyau ciki shiga mai kyau. Samun guri suka yi gaba ɗayansu suka zauna, yaran kuma suka zauna a ƙasa. Har yanzu kan Alhaji a duke yake. Gurin Zara ta samu ta zauna, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, wata irin zufa ta fara keto mata. Baba Mero ta ce, Alhaji, ina wuni? Dago kai ya yi cike da mamakin ganinta. A hankali ya ce, Baba Mero. Ta ce, na'am. Dama kina garin nan? Murmushi ta yi ta ce, wallahi kuwa Alhaji. Gaisuwa suka yi da su kawo. Alhaji ya kalli Jidda wanda take da kuka har idanuwanta sun kumbura saboda kuka. Ya ce, mama na, lafiya kike kuka? Kara sakin wani kukan ta yi ta tashi ta matso kusa da shi ta zube bisa gwiwowinta. Hankalin shi da na Zara ya tashi ganin irin kukan da take yi. Jalila da Falak su ma duk kuka suke yi don sun san abin da Jidda ta yi ma kuka take yi ma kuka. Dubu kai ta yi ta ce, Daddy, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, tabbas ba zan zama diya ta gari ba. Na cuce ka, na cuce kaina. Na san Allah ba zai taɓa yafe min ba idan har baka yafe min ba. Na yi dacen mahaifi na gari amma rashin samun uwa ta gari ya sa ni ma na zama wanda ba ta gari ba. Alhaji ya ce, mama na, waki wai me kike faɗa haka ne? Zara kuwa da cikinta ya fara ya mutsowa shi take kamar ta nutse dan kunya a gaban sirikinta Jidda take faɗa mata wannan magana. Jidda ya kamar ta soke ta. Alhaji ya ce, ya isa haka mama na, ki daina kuka, ki faɗa min wani irin laifi kike min haka. Zara ta yi saurin faɗi, a'a Alhaji, ka bar ta ta shiga cikin ta samu ta kwanta ta yi bacci ta huta, ka san ba ta da lafiya. Jidda ta ce, a'a Ummi, ya isa haka, ki bar ni na faɗi abin da aka daɗe ana ɓoyewa a gidan nan gare ki. Umma, kina da lafiyar da zaki iya tuba zuwa ga Allah, ni fa ina cikin cuta wanda ko a yanzu Allah zai iya amsar raina. Tun daga auren Hajji da fara shigar ta cikin halin banza da abin da Zara da su Asabe suka yi ma Hajju da Amir har suka yi sanadiyar mutuwarsu, da zuwan ta London, da irin hudubar da Zara take yi mata, zuwa auren da ta yi ma Falak da Samir, da yadda ta ba masu Asabe kuɗi, zuwa yadda Zara ta taimake su figo har cutar da take ɗauke da ita sai da Jidda ta faɗa musu. Gaba ɗaya falon ya yi shiru, kukan Jidda da Lila da Falak kawai ake ji. Zara kuwa zama ta yi ƙasa kamar mai shekin hawan bori, ta kasa kuka kuma ta kasa magana. Alhaji kawai ta kura ma ido, hatta da kawun Samir sai da ya fitar da ma Jidda hawaye. Su Baba Mairo da Umman Samir su ma kuka kawai suke yi. Samir da Samir da dama sun san da labarin, amma jin sauran labarin sai da ya sa su kuka. Alhaji da har yanzu ya rasa gane wai mafarki yake yi ko gaske, gashi har yanzu hawaye sun kasa zubo a idon shi. Zuciyar shi ji yake kamar a sa mata wani katon dutse, tabbas da za a gwada jinin shi babu abin da zai sa a gan bai hau ba. Zara ya kalla da idanun shi da suke juya kamar garwashi, kallonta kawai yake amma ya kasa magana. Zumbur Zara ta miƙe ta ce, a'a wallahi ki daina kallo na Alhaji, kai tsaye ni da kaina zan yi maka bayani duk abin da na yi. Kai ta fara sosawa da jikinta, can kuma ta fashe da dariya ta ce, ya aiki ya aiki Jidda, baki ma san komai ba. Ni ita ma ta shiga faɗa musu irin
Na?
Kai ta fara sosawa da jikinta, can kuma ta fashe da dariya ta ce, ya aike Jidda baki san komai ba. Nan ita ma ta shiga faɗa musu irin abubuwan da ta yi, komai sai da ta faɗa. Tana yi tana dariya ta ce, Mero aike baki iya munafurci ba ma. Gashi nan kina ganin agola har da ciki, ai wallahi rantsuwa na yi sai na ga bayanta. Hauka dai tubaran Zara ta fara yi, kowa salati yake yi yana kallon ikon Allah. Kawu ya ce, Alhaji, ai ina ganin bai kamata a barta haka ba. Ai kamata a yi mata addu'a. Alhaji da sai yanzu yayi magana ya ce, Malam, babu abin da zan ƙara yi ma wannan azzalumar matar, tsakanina da ita sai dai a lahira. Ta cutar da ni, ta so ta sa ni in kasa riƙe amanar maraya. Allah da na ɗauki alkawari, babu abin da na yi, babu abin da ban yi mata ba, amma ta rasa abin da za ta saka min da shi sai dai wannan rashin mutunci da cin amana. Tabbas ko hakkin mahaifinta kawai ya isa ya tambaye ta, bare kuma na baiwar Allah Hajjo da ƙaramin yaro wanda ko a gurin Allah ba a buɗe mishi littafin rubuta lada ta zunubi ba. Kai a gaskiya ba zan ɓoye muku ba, Zara ta cutar da ni, Allah shine zai min sakayya, kuma gashi tun a duniya ta fara gani, idan ta samu sa'arta da yanzu na ƙara zama rukuni da alaka. Don haka ni babu abin da zan mata. Ke kuma Jidda ba zan yi miki baki ba saboda ba laifinki ba ne, duk da ke ma kina da laifi. Me yasa Jalila ba ta yi abin da Zara ta sa ki ba? Yanzu aikin kin gane ƙarshe da kuma illar bariki ko a haka Allah ya bar ya haɗa ki da babban aiki. Kuma wannan cutar taki idan har ba kya shan mata magani ba, za ki zama abin kyama a gurin mutane. Abu ɗaya ne zai sa na zauna a gidan nan shine auren Jalila, amma ina mai tabbatar miki ina aurar da ita ni ma zan bar muku garin, ba zan iya zama bakin ciki ya kashe ni ba. Tashi yayi yana haɗa kaya, da ƙyar ya shige ɗakin shi saboda jirin da yake gani. Zubewa Jidda ta yi a gurin tana wani irin kuka mai tsuma. Zuciyar mai saurare Jalila ta matso kusa da ita ta riƙe ta, ita ma tana kuka. Falak kuwa ji ta yi cikinta yana wani murɗawa kamar a lokacin za ta haifi abin da ke cikinta. Kwantawa ta yi ta saki wata irin kara tana ƙara riƙe cikinta. Da sauri su babu Mairo da su Amir suka yi kanta, jini ne ya fara bin kafarta, nan take ta sume. Cike da tashin hankali Samir ya ɗauke ta, Salim da sauri suna bin shi a baya. Mota ya nufa da ita, suna shiga Salim ya ja suka nufi asibiti. Gaba ɗaya hankalin kawo ya gama tashi. Su Jalila sai kuka suke yi. Zara ta fito kanta ko ɗan kwali babu, sai ciza kanta take yi. Haka ta nufi bakin gate. Jalila ta ce, kawo gate makamana. To ni ma dai hawaye sun ma fuska ta yawa, bara na ɗan huta. Suna zuwa asibiti aka anshe ta aka nufi emergency room da ita. Samir hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, ya kasa zauna ya kasa tsaye, ya kasa zama ya kasa tsaye. Salim ne ya dafa shi ya ce, kayi haƙuri Allah, kayi haƙuri, kayi haƙuri Allah, addu'a ya kamata mu yi mata. Samir ya ce, wallahi tsoro nake ji kada mu rasa abin da ke cikin Falak. Salim ya ce, insha Allah ba za mu rasa shi ba. Sun fi minti 30 a gurin, sannan wata likita ya fito suka bi bayan shi zuwa ofis. Bayan ya gama yin rubutun shi ya kalle su, murmushi yayi gani yadda Samir ya yi kamar mai shirin yin kuka. Ya ce, to alhamdulillah mun samu yadda jinin da yake zuba, kuma cikin jikinta bai fita ba, sai dai dole sai zai ƙara so sati 2 akan kwanakin shi. Wani murmushin farin ciki Samir yayi ya ce, mun gode doctor, yanzu ya jikin nata? Ya ce da sauƙi, an sa mata ƙarin ruwa tana bacci, zuwa anjima insha Allahu za ta tashi, sai dai kada Kada ta riƙa aikin wahala kuma a rinka kwantar mata da hankali. Magunguna ya ba su wanda za su siya mata. Amsa suka yi, suka mashi godiya suka fita. Zara kuwa gaba ɗaya ta fitar da kayan jikinta, sai jan gashinta take yi, duk ta jima kanta ciwo. Jalila sai kuka take yi, ta rasa yadda za ta yi da ita. Kawun Samir ne ya ɗauko ruwa a kofi, ya yi addu'a ya watsa mata a ciki, nan take ta faɗi kasa bacci ya ɗauke ta. Kamata Jalila ta yi ta kai ta ɗaki, ta kwantar da ita bisa gado. Wata doguwar riga ta saka mata da ƙyar, ta nan ta rufo mata ƙofar ɗan kada ta fito. Ɗakin Jidda ta nufa, ɗan tun da aka tafi da Falak asibiti bata ƙara ganin ta ba. Kwance ta same ta, ta rufe da zanin gado, numfashinta yana fita da sauri. Da sauri ta hau sama gadon ta buɗe ta, jikinta zafi ta ji sosai. Ta ce, "Yaya Jidda, ba ki da lafiya ne?" Sai ta ɗaga mata. Sauka ta yi, ta ji ta ɗauko mata maganinta, ruwa ta ɗauko mata, ta kama ta bata magani. Tana gama sha ta yi saurin sauko ta nufi ban ɗaki ta fara amai. Sai da ta gama Jalila ta taimake ta, ta taimaka mata, ta gyara jikinta suka fito. Bayan ta kwantar da ita, ta koma ta gyara ban ɗaki. Zama ta yi tana kallon yadda take fitar da numfashinta kamar zai bar jikinta. Wasu zazzafin hawaye suka sauko mata, kai ta girgiza tana mai tausayin kanta akan irin rayuwar da take fuskanta. Ga Ummi ta haukace, ga Jidda a kwance. A hankali ta ce, "Yaya Jidda, ko za ki shirya mu je asibiti?" Sai ta girgiza ta ce, "Ko na je asibiti babu abin da za su mani, kawai ki bar ni haka." Jalila ta ce, "Bari in je in kira Daɗi." Hannunta Jidda ta riƙe ta ce, "A'a Jalila, a yanzu babu abin da Daɗi yake so kamar natsuwa. A yanzu yana cikin tashin hankali, bai kamata ki je gurin shi ba, dan yanzu ma Allah kaɗai ya san cikin halin da yake." Jalila ta ce, "Haka ne." Jidda ta yi murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri Jalila, za mu bar ki cikin kuncin rayuwa. Allah ya kare ki daga sharrin dangin miji. Tabbas ni da Ummi mun bar abin faɗi a duniya, amma insha Allah ba za ki tozarta ba. Ni dai ina roƙon addu'ar ki a kullum." Jalila ta ce, "Ba komai yaya, tunda har Allah ya jarabce ki da wannan rayuwa, ya san zan iya ɗauka, kuma ke ma za ki samu rayuwa mai kyau. Fata na akwai ki riƙe shan maganin ki, Ummi kuma insha Allah za ta samu lafiya." Jidda ta ce, "Haɗo min glass." Allah Alhaji kuwa tunda ya shiga ɗaki ji yayi kamar zuciyarsa za ta fito waje, har ya kwanta sai kuma yayi saurin tashi ya nufi ban ɗaki, ya ɗauro alwala, ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karantawa. Ya daɗe yana karatu har sai da ya ji zuciyarta ta yi daɗi, sannan ya tashi ya yi raka'a biyu, ya ta roƙon Allah akan ya ɗora mishi duriya da dangana duk halin da zai shiga. Jin falon yayi shiru ne ya sa shi ya fito ƙofar kici, ya ci karo da Jalila. Wani sabon tausayinta ya ƙara kama shi. Kasa kallon idonta yayi ya ce, "Ina su Falak?" Ana ta faɗa mishi abin da ya faru. Ya ce, "To ina Jidda take fa?" Ta ce tana ɗaki, ita za ta yi mata cima. Zai kara magana ya ji wani sabon kuka ya zo mishi, kawai ya jiyo ya tafi. Da kallo Jalila ta bi shi, ita ma tana kuka, dan ta ga lokacin da hawaye suka taho mishi. Hawaye ya kira Samir a waya, ya kira Samir ya tambaye shi jikin Falak. Samir ya ce da sauƙi, ya faɗa mishi duka abin da likita ya faɗa. Alhaji ya ce, "To shikenan, idan na ji dama dama zan shigo." Zaune Falak take gefenta, babu Mero da Ummu Samir ce zaune, sai su Samir da Salim zaune a bisa kujera. Babu Mero ta ce, "Sannu Falak, ina so ki fara haƙuri akan wanda kika yi. Allah yana kallon ki, ba zai bari ki shiga wani hali ba. Ina so ki ɗauki duk abin da ya wuce ya zama tarihi, kada ki saka wani abu a ranki ya zo ya dame ki." Ita kuma Zara komai ta yi dan kanta, gashi nan tun a duniya Allah ya fara nuna mata isara. Sai dai abu ɗaya nake so ki sani, ana barin halal ko dan kunya. Wallahi tausayin Jalila nake yi saboda za ta shiga wata irin rayuwa. Kallon Salim ta yi ta ce, "Dan Allah kada abin da ya faru ya sa wani tunani ya shiga ranka. Na san ka san komai akan Jalila tun kafin a baka aurenta. Ina so ka ji tsoron Allah, kuma kamar yadda wannan abin ya faru a cikin gida, ina so ka bar ta a gidan." Salim ya yi murmushi ya ce, "Wallahi baba, babu abin da ya ragu akan son da nake ma Jalila, sai ma karin tausayinta da naji, kuma insha Allahu babu wanda zai ji wannan magana a bakina." Samir ya ce, "Bari mu je mu yi sallah, bari mu je mu yi sallah domin.
Dawo za mu tafi gida don bana so ta kwana a nan. Umman shi ta ce a'a, idan bata ji sauƙi ba babu inda za ta je. Babu Mairo ta ce a'a, tun da dai komai lafiya ai gara mu tafi gida zai fi. Ni ma bana son zaman asibiti. Bayan mintuna 30 Zara ta farka daga baccin da take yi sai da firgita. Sauka ta yi daga kan gado ta nufi hanyar fita, sai da ta ji ƙofar a rufe. Komawa ta yi ta ci gaba da dukar duk wasu kayan bisa dressing mirror ɗinta tana fasawa, hatta da madubin sai da ta fasa, hannunta ta fasa shi duk ta jima kar da ciwo ya jawo tsif ɗinta ta yi ciki. Tausayi ta faɗo mata a kafarta, tsautsayi ta faɗo mata a kafarta ta dama. Tun daga wurin wata irin kara ta sake wanda har mai gadi sai da yaji. Kasa ta faɗi tana ihu, gashi ta kasa cire kafar daga ƙarƙashin sif ɗin. Mai gadi da direba suka shigo suna sallama. Jalila ta fito ita ma lokacin ta ji ihun Zara. Suka ce lafiya? Wallahi ni ma ban sani ba, na dai barta tana bacci sai dai na ji ihun ta bayan ta suka bi. Tana buɗe ƙofar ta saki salati, su duka suka bi bayan ta, jini ne kwance a kasa. Zara har ta yi shiru saboda azabar da saurin Jalila ta karasa gurinta tana kuka. Mai gadi da direba suka yi saurin daga sif ɗin, ai nan suka ga kafar ta tasa biyu kamar an sa gatari, ta tsaga biyu kamar an sa gatari an fasa cikin ƙaurinta shi ma har kanshi ana gani. Kafar sereto take yi. Jalila ta fita ta nufi ɗakin daɗi tana kuka. Tana kuka. Yana ganin ta ya ce Jalila lafiya dai? Cikin kuka ya ta faɗa mishi abin da ya faru. Sosai ya ji tausayin Jalila har ya yi niyyar ƙyale ta, sai kuma ya tuna mahaifiyarsu ce. Ya ce shikenan, ki je ki ce na direba su kama ta su kai ta mota, ina zuwa. A motar shi ya shiga ya ce su wuce asibiti. Jalila tana rungume da ita, Zara ta yi shiru sai hawaye take fitarwa. Suna zuwa asibiti aka karɓe ta aka nufi accident room da ita. A nan aka yi mata allura ta yi bacci. Likitan ya nufi Alhaji ya ce su je ofis. Bayan sun zauna ya ce gaskiya Alhaji sai dai a yanka kafar matarka saboda kashin kafar ya riga da ya rabe biyu. Fata ce kawai ta riƙe sauran rabin kafar, amma shi ciwon saurin za a yi mata dressing saboda kashin tsagewa ne kawai yayi. Kuma na gan kamar tana da matsalar abin taɓin hankali ko? Alhaji ya ce doctor ina so ku yi duk abin da za ku iya wanda ya dace, babu ruwanka da matsalar haukanta, ita ta jama kanta, yanzu haka ma matata ce ba matata bace, kawai darajar ƴaƴanta za ta ce, saboda bana son yawan tambaya. Doctor ya mika mishi takardar ya ce ya sa hannu. Alhaji ya ce bari in kira ɗiyarta ta ji da bakinta, saboda yanzu ko me zan yi za a ga kamar na yi da wata manufa. Fita yayi domin ya kira Jalila. Shiru Jalila ta yi tana hawaye jin bayanin da daɗin su yayi mata. Ta ce shikenan daɗi, mu je in saka hannu. Shiga suka yi, dokta ya mika mata takardar ta saka hannu. A nan Alhaji ya biya duka kuɗin aiki da na magani. Dokta ya ce za ku iya tafiya, aikin zai ɗauki lokaci. Alhaji ya ce to mun gode, mu je Jalila. Zaune suke a falo, kawu ya gama yi musu bayanin abin da Zara ta yi bayan tafiyarsu. Falas ta ce wallahi tausayin Jalila nake ji, Allah dai ya bata lafiya. Babu Mairo ta ce ita ta jima kanta su ma gashi duniya tana koya mata hankali, saboda alhaki nawa Zara ta ɗauka a kanta, har na mahaifinta fa kwata-kwata ta manta da shi a rayuwarta. Ni dai yanzu malam abu ɗaya nake so a duba, a kalli mutunci irin na wannan yarinyar Jalila, a taimaka ma Zara da addu'a ta samu lafiya. Kawu ya ce ba komai, ba wani abu ba ne yake da wainiya da ita ba, sai.
Aljanu, kuma sihirin da ta yi ma wasu ne yanzu aljanun suka dawo kanta. Ba komai, insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙarinmu, babu abin da ya gagari Allah. Salim ya ce ma Samir, "Bara in zo in wuce, Falak, Allah ya ƙara sauƙi." Sallama ya yi musu suka fita shi da Samir. Salim ya ce, "Zan je gida, idan na huta zan je in dubo Jalila, dan tun ɗazu nake kiran wayar ta ba ta ɗauka ba, na san tana cikin damuwa." Samir ya ce, "Shi kenan, ka yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali please." Jalila tana shiga ɗaki ta samu Jidda kwance cikin amai, gashi ta ɓata jikinta da zawo. Cike da tashin hankali ta juyo ta nufi gurin Daddy. A tare suke